Za a raba, za a baki in Allah ya yarda. Amma ina ƙara gaya maki da za ki ƙara haƙuri. A kwana samu kwana 40, a sadaka 40. To kin ga shikenan, wannan dama wajibi ne a raba ba kowa haƙƙinsa, gaskiya ne. Mu guji bakin mutane da maƙota suna ganin cewa za su ga wutanmu, za su ga haukanmu, za su ga rashin hankalinmu. Cewa wai kwana 7 da mutuwar mai gidan mu a ce za mu magana mu taso da magana gado. Ai sai a ce mana Allah wadai. To amma dai za a raba. Za a raba, ki haƙuri.
Kaga gado dai faɗe ce ta Allah. Duk musulmi ya san cewa gado daga Allah yake. Kuma Allah shi raba kayansa. So da haka mu magada mu ya kamata kuma a bawa gado akan lokaci. Gado na nake buƙata a ban. Ubanmu ya mutu ya bar dukiya mai yawa, ya bar gonakai a bayan gari. Ya bar gidajen wasu na haya can. A ya bar jakuna a ƙauyen nan. Ubanmu babban attajiri ne a karkarar nan tamu. To kuma dan me isa Allah mai rasuwa za a ce min wani wa kwana 7? Billahi lazi ko kwana ɗaya yayi in na zo na ci abin gado dole a bani. Ai ina da haƙƙi. Ai ina cikin magada. Ina ruwa nan da sauran ba su yi magana ba, tsoro suke ji. Ni ko bana tsoro bana shayi. Kar Allah ya sa su yi magana a danne musu. Ni fa kaga fa idan har ba za a ban gado na ba, ka gane ko, to zan kai ƙara wurin mai gari. Kowace walle wallahi. A bani gado na shine za a samu kwanciyar hankali a garin nan gaba ɗaya. Idan ba haka ba za a san cewa zan fito da ƙarfi na wallahi. Hankali ba zai kwanta ba, Allah ta da garin nan.
A za a baki.
Yawwa.
Ya haƙuri.
Na ba da awa 24 in ji bature. Yawwa, nan da gobe a raba gado, a ban gado na kawai.
To za a baki in Allah ya yarda.
Aminiyata.
Tawan ya
Yau gani dai kin kwanta ba.
Kin san mutum yana cikin raha, yana cikin jin daɗi, ba abin da ba zai yi ba.
Kwarai kuwa.
Amma ba miki kwanciyar fefe ba zarar ba.
A dan Allah, dan Allah, dan Allah ki tashi.
Kai, ina jin daɗi a rayuwar nan ta, na gode Allah.
Aminiyata.
Na'am.
Wallahi in ne ce da kuɗin nan naki.
Eh.
Da adaidaita sahu zan sai matasa.
Ɗaya.
Rarraba musu. Su rage raɗaɗin zafin rayuwar yanzu.
Biyu.
Ni amma ni an tawa shawarar kenan.
Uku.
Saboda in ka tallafa wa yara matasa ka samu lada.
To ba da ni ba. Lala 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 lala, ba da ni ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ala na ga zancen ba na kwance ba ne.
Shine na ga kin yunkura kin tashi.
Ọlọ́run gbọ́. In ji Yarbawa suka ce Ọlọ́run gbọ́. Kai Amini, haka za mu da ke? A daidaita me?
A daidaita sahu.
Yau Allah na tuba, ko a daidaita gangan jiki ne. Ba zan siya ba. Mutanen da idan an siya a daidaita sahun an ba su. Yau su zo su kawo maka balan sai ka ji ana cewa a yan Karota sun gamu da ni sun ƙwace, ko kuma a noti ya kunce. Ni ko me zai kai ni bawa mutum ya ja min a daidaita sahu da dukiyata? Bari ma matso da ita kusa da ni.
Kana ɗauka?
A'a.
Ai ba ɗauka zan yi ba, cewa ne da nawa ne. Ai ba cewa ne zan ɗauka ba. To ai gani ne. Tallafawa matasa ne fa.
Ko da ni an sha ni na warke, na gani misali a idanun mutane da yawa. Ba zan bayar a yi min wani adaidaita sahu.
Aminiyata. Bari ki ji in gaya miki. Ni ko ni nike da dalilin da yasa na ce gara in sai a daidaita sahu. Wallahi ina da wata ƙawata Ramatu. Bari ki ji in gaya miki, wallahi duk sati yan a daidaita sahu suke kawo mata balas.
Ramatu mai adaidaita sahu kenan ko?
Eh. A'a
To ba mama mai adaidaita sahu bace wannan. Kin ga dai kan kat, kar mu ja zancen da tsayi. In ji daraktoci suka ce kat, to ni ma na miki kat. Ni yanzu abin da zan yi da wannan dukiya tawa da Allah ya bani ta gado. Filin can nawa na bayan gari shi ma na gado, shi zan je in sa a baje. In je in gina gida da wannan kuɗin nawa. Gida zan gina mai ɗakuna kala-kala.
Gona ta gado?
Kin ga amfanin gina gida shine ina zaune za a dinga kamun kuɗin haya. Ina ɗurewa aljihu ko ina kaiwa banki. Bankin ma ba zan kai ba domin za su ƙara ni suna yin kuɗin ruwa, suna juya kuɗi na su samu riba. Ba ma zan kai bankin ba, a kuguna zan dinga yawo da kuɗaɗe na. Ban yarda da kowa ba da ke ganni nan a rayuwata. Zaman da ne a kudu, in baki bantan bayani. Na yi aure, na auri kabila, na auri Berabe. Beraben nan ina da kishiya Berabiya, wannan Berabiyar kin ga irin arzikin tara da kuɗin gidan haya? Ita ma kuɗin ta samu gidan haya ta gina ake kawo mata duk wata, kuma ta Ta sai motoci da kuɗin hayan nan da ake bata na gidanta, ta sai babura, ta ke har kamfani, ke har hannun jari ta zuba da ake talla a rediyo. Yi sa ni ma nace irin ta zan kwaikwaya. Allah a ga inda na ga daɗi.
Shi a daidaitan san ruwa ake saye a bashi? Ai ba ruwa ake saye a bashi ba, amma dai wallahi to kin yi gurguwar dabara. Ai duk mutumin da ya gina gidan haya ya ba da haya, to sunan gidan matacce.
A'a, gida baya mutuwa, mutum ne yake mutuwa. Ni ko na ebo duniya da zafi.
Shikenan.
Komai na rayuwa ta ni da girma nake ɗaukar sa.
To shikenan, Allah ya ba da sa'a.
A banza kika ganni haka?
Allah ya ba da sa'a.
Amin. Yau haka nake so.
Allah ya
Za ki zo ai za ki ga gini. Za ki ga ginin gida Allah ya yarda. To da alheri.
To zaki tafiya zaki?
Ayo, me zan zauna hidima za ni ta gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai ka ce ba za ka taimaka wa ɗan adam ba, sai dai kanka kawai ka sani. Yanzu in ta taimaka wa matasa da wannan kuɗin maimakon ginin da za ta yi, ai ta samu lada da yawa. Wallahi wallahi ba zan yi gini ba, matasa zan tallafawa, sai musu a daidaita sahu su ta burkakawa a gari.